Mawqifin makarantar Ahlul Bait alaihi wasallam. Duk wanda ya jingina wa Allah madaukakin sarki albada da wancan ma'ana din, to sai yake cewa anan imamin ya barranta daga gare shi, haka mu mun barranta daga gare shi. Zai wannan kenan. Haka sai kuma ya ci gaba da cewa ghayr annahu waradat an a'immatina al-athhar alaihim salam ruwayat tuhimu al-qawl bi sihhati al-bada bil ma'na al-mutaqaddim. Yake cewa duk da cewa wasu ruwayoyi sun zo daga a'imma alaihi salam wanda suke karanta wannan ruwayoyin zai sa wanda bai fahimci maganan a'imma alaihi salam ba yayi wahami, yayi tawahumin cewa wannan ra'ayin ra'ayi ne na makarantar Ahlul Bait alaihi salam. Ma'ana zai yi tunanin cewa waɗannan ruwayoyin suna tabbatar da albada ne da wancan ma'anan da ya gabata, wanda muka ce mustahili ne, ba wanda yake da irin wannan ra'ayin a makarantar Ahlul Bait alaihi salam. Kama warada an Sadiq alaihi salam, kamar yadda ya zo daga Imam Sadiq, ma bada lillahi fi shay'in kama bada lahu fi Isma'il ibni. To anan shi yasa Sheikhul Mufid yake bayyana cewa ma'anan ma bada lillahi ba shine wannan bayanin da su suka fahimta ba, ba shine wannan ma'anan da su suka fahimta ba. Ma bada lillahi anan ma bada minhu ne, ba ma bada lahu bane anan. Da haka anan ma bada lillahi ai bi ma'ana ma bada minhu, ma'ana ma bada min Allah fi shay'in kama bada lahu fi Isma'il ibni. Da haka anan sai zama ne cewa shi yasa muka faɗa tun a farko, rashin fahimta maganganun a'imma alaihi salatu wassalam yasa suka fahimci cewa ai yan Shi'a suna da imani, suna da ra'ayin albada, bi ma'ana Allah madaukakin sarki da bai san wani abu ba yanzu ya sani, wanda ba haka ake nufi ba. Ma'ana kamar yadda muka yi bayani shine ma'ana na biyu, ma'ana wani abu ne da a da abun da ya bayyana wa mutane daga Allah madaukakin sarki shine abu kaza, shine wani zai mutu misali. Daga baya fa sai zama cewa ya bayyana mana daga Allah madaukakin sarki cewa wani zai rayu, tun daga shi nan ya warke ya rayu misali. Haka anan sai ba yake cewa irin wannan ruwan Imam Sadiq din da yake bayyana cewa kaga zai zama kenan abun da Imam yake cewa shine anan ma bada min Allah fi shay'in, wani abu bai bayyana daga Allah madaukakin sarki, ana ba wani al'amarin da ya bayyana daga Allah madaukakin sarki kamar yadda ya bayyana daga akan shi dan Imam Sadiq wanda shine Isma'il. Haka abun da ya bayyana wa mutane shine mene? Shine imami. Amma sai zama cewa daga baya ya bayyana wa mutane cewa ba shi bane, ta yadda ya zama cewa Allah ya karɓi rayuwarsa kafin wafatin Imam Sadiq. Yake cewa walidha nasaba ba'd al-mu'allifin fi al-firaq al-islamiyya, shi yasa wasu marubuta daga cikin waɗanda suke ba 'yan makarantar Ahlul Bait alaihi salam ba daga ɓangarorin musulmi suka jingina ila ta'ifatil imamiyya, suka jingina wa 'yan Shi'a wannan ra'ayi din cewa 'yan Shi'a suna cewa ai Allah madaukakin sarki yana iya canza ra'ayi, wani abu yana iya bayyana masa wanda da bai sani ba, alhali wannan kuma ba shine abin da 'yan Shi'a suka tafi akai ba. Ana rashin fahimtar ruwayoyi da rashin fahimtar bibiyan maganganun 'yan Shi'a yasa suka jingina musu wannan. Yake cewa ta'nan fil madhhab wa tariq ahlul bait, ma'ana sun yi wannan ne suka akan wannan matafiya ta Ahlul Bait alaihi salam, wa ja'alu dhalika min jumlati tashni'at ala Shi'a, wanda suka son sanya wannan abun cikin munanan abubuwan da yake a cikin aqidun Shi'a, alhali kuma wannan kirkiransa suka yi sakamakon rashin fahimtan maganganun a'imma suka jinginawa yan Shi'a, wanda gashi nan mu za mu gani a'imma alaihi salatu wasalam da kansu suke kore wannan ma'ana din. Haka ba zai hankali ba zai karɓi a'imma su kore abu kai kuma ka tafi akan sa ba, kana kiran kanka dan Shi'a. Dan haka wannan ba ra'ayin yan Shi'a ba. Sai musannif yake cewa anan wasahih fi dhalik, abun da yake daidai anan shine an naqul kama qala Allah fi muhkami kitabihi al-majid, mu faɗa kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin littafin sa mai girma, bismillahir rahmanir rahim, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Haka wannan kamar yadda muka ishara zuwa ga maganan Allama Tabatabai akan haka, da haka wannan yana komawa ne zuwa ga tabbatarwa Allah madaukakin sarki da iko. Shi yasa wasu malaman suke bayyana cewa canzuwan wani abu a ilimin Allah madaukakin sarki wannan ba karɓaɓɓe bane. Ma'ana albada fi maqami dhat wannan ba wani abu bane, ba karɓaɓɓe bane, mustahili ne. Amma albada fi maqami fi'l fa, kamar yadda nazirin sa muka ishara zuwa gare shi, shine bada da ma'ana na biyu, wannan kuma wadih ne, mumkin yana ma faruwa muna gani a rayuwar mu ne yau da kullum. Takwinan da tashri'an duk yana aukuwa. Zai suke cewa wa ma'ana zalika annahu ta'ala. To anan musannif yake cewa, tafsirin musannif kenan anan, sai musannif yake cewa wa ma'ana zalika, ma'anan wannan shine, azu mun ga kuma tafsirin Allama Tabatabai dake cewa wannan yana komawa ne zuwa ga tabbatarwa Allah madaukakin sarki da iko akan komai, takwinan da tashri'an, yadda Allah madaukakin sarki zai iya bayyana wani abu dogaro zuwa ga mu'iddat da ake kallo a zahiri, sannan kuma daga baya sai ya zama wannan abun ya bayyana sabanin sa, ma'ana sabanin sa ya bayyana mana daga gare shi, wanda da mun ɗauka kaza ne, yanzu kuma ta bayyana mace mana cewa abu kaza ne. To wannan sai ke cewa shi kuma musannif sai ke cewa ma'ana zalik annahu ta'ala qad yuzhir shay'an, cewa Allah madaukakin sarki zai iya qad yadhhar shay'an, shi zai iya bayyana wani abu ala lisani nabihi, akan harshen manzonsa, aw waliyihi, ko kuma waliyi daga cikin awliya'ullahi kaman imamai salamullahi alaihim, aw fi zahir al-hal, ko kuma ya zama cewa abun da ya bayyana a zahiri shine abu kaza, li maslahatin taqtadi dhalik al-izhar, saboda wata maslaha da take hukunta a bayyana wannan abun a zahiri.
Amma kuma thumma yamhuhu fa yakunu ghayr ma qad zahara awwalan, sai zama cewa Allah madaukakin sarki ya goge shi, sai zama cewa wani abu ne ya faru daban sabanin abun da aka bayyana daga farko, ma asabqi ilmihi bi ta'ala bidhalik, duk da cewa Allah madaukakin sarki ya riga ya san hakan zai auku. Sai yake cewa kama fi qissati Isma'il lamma ra'a abuhu Ibrahim alaihi salam annahu yadhbahuhu. Sai yake cewa kamar yadda ya faru a kisan Annabi Ibrahim salamullahi alaihi, da Annabi Ibrahim ya ga cewa yana yanka ɗansa Annabi Isma'il salamullahi alaihi, daga baya sai zama da cewa ta bayyana cewa sabanin abun da ya bayyana, ma'ana ya gani a mafarki an umurce shi ya yanka ɗansa, to ya zo zai yanka ɗin, sai da haka yanzu a wannan makami ɗin zahirin al'amari shine zai yanka ɗansa, daga baya fa sai ta bayyana masa cewa ba yanka ɗansa zai yi ba. Dan haka anan duba zuwa ga wannan sai zama cewa musannif yana bayani akan cewa ma'anan wannan ayan kenan. Duk da malamai suna yi wa musannif iskali anan da cewa